الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 113 kenan za mu gabatar a karatun littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin qawwamu sunna al-imam Ismail bin Muhammad at-Taimi, Allah maɗaukake ya masa rahma. A yau za mu ci gaba mujallar na farko shafin 174, a ɗaya littafin kuma shafi na 203 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani a kan Alƙur'ani ga mala'ika Jibrilu alaihi salam. Faslun ذكره بعض الأئمة الهنبلية. Ya yi babi ya kawo bayanin maganar wani daga cikin malamai, manyan malaman masabar al'imam Ahmad bin Hanbal. Wato an samu wani babban malami wanda ya yi wata magana, maganar da ta shafi tauhidi, sai ya ɗauko wannan maganar ya saka ta a nan saboda maganar gaskiya ce. Amma shi wannan malamin ban samu wani mai sharhin wannan littafin wanda ya faɗi sunan shi ba, bai gaya mana wani malami ba ne. Ƙala, malamin ya ce, kalamullahi ta'ala, ita maganar Allah Maɗaukaki, mudrakun, ana riskanta. Maganar Allah ana riskanta. Misali, Allah Maɗaukaki ce, la tudrikuhul absar, gani baya riskan Allah, gani baya riskan Allah. To shine yake gaya mana maganar Allah ba haka nan take ba. Ita maganar Allah ana riskanta, ana ji, ana iya jinta. Masmu'un, ana iya jinta bi hasatil udhuni, wato ta kafar kunnuwa, ta kafar kunne, ta kafar kunne mutum yana iya jin maganar Allah. Kamar yadda kake jin kowace magana da kunnanka, kana iya jin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu shakka wannan gaskiya ne. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, ana iya jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala kuma da kunne. Fataratan yusma'u min Allah, a wani lokaci ana jin maganar kai tsaye daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa taratan yusma'u min tali, a wani lokaci kuma ana jin maganar ne ta hanyar mai tilawa, ta hanyar mutumin da yake tilawar Alkur'ani.
Wato yana gaya mana hanyoyi biyu waɗanda aka samu tabbacin an ji maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hanyoyi guda biyu ne. Hanya ta farko hanya ce da wasu bayan Allah Tabaraka wa ta'ala suka dace da ita. Shi yasa ya ce falladhi yasma'uhu min Allah ta'ala, wanda yake jin maganar Allah kai tsaye, man yatawalla khitabahu bi nafsihi, shine wanda ya jibinci magana da Allah da kansa bi wasitatin, ba tare da an samu wani tsaka-tsaki ba. Suwaye waɗanda suka yi magana da Allah kai tsaye babu tsaka-tsaki? Suwaye? Ya ce wala turjuman, sannan kuma babu tafinta. Kai tsaye Allah madaukake magana da bawansa. Sai ya ba da misali ya ce ka Muhammadin. Wannan yana misali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye. Hina kallamahu lailatal mi'raj, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala a daren al-mi'raj, daren da Allah maɗaukaki ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sama ta bakwai. Wannan dare Allah maɗaukaki ya yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Musa alaihi salam, haka nan Annabi Musa alaihi salam shi ma ya yi magana da Allah kai tsaye, shi kuma ba a sama ba ne, ala jabal Tur, akan dutsen at-Tur, kaga kenan a doron duniya. Wannan shi ya bambanta maganar Annabi Musa da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan dalilin yasa ya kasance khususiya ga Annabi Musa, ake kiransa Kalimullah. Kalimullah shi kadai, ba a kiran Annabi Muhammad Kalimullah, saboda shi Annabi Muhammad ba a nan doron ƙasa ya yi magana da Allah ba, a sama ne. Amma shi Annabi Musa a doron ƙasa ya yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga nan ya ba mu misali da hanya ta farko da ake iya magana da Allah kuma a ji maganar ta kunnuwa. Shi yasa ya fara maganarsa da cewa masmu'un bi hasatil udhuni, ana jin maganar Allah ta kafar kunne, ana jin maganar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda babu hujjar da ta nuna cewa ba da kunnuwa Annabi Muhammad da Annabi Musa alaihi salam suka ji maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Babu wata hujjar da take nuna cewa sun ji maganar Allah ta wata kafa na jikinsu illa ta kunnuwansu. To shine sai ya ce, dama ya ce mana hanyoyi guda biyu ne, kaga ya kawo hanya guda da ake iya jin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wace hanya? Shine Allah ya yi magana da bawansa kai tsaye, babu tafinta, shine turjuman, babu tafinta wanda zai ringa fassara ga annabin Allah, sannan kuma babu tsaka-tsaki, babu wasita, kamar misali mala'ika Jibrilu. Kai tsaye annabi ya yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wani a tsakanin Annabi Muhammad da kuma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Annabi Musa ya yi magana da Allah babu wani a tsakaninsu, sannan kuma babu tafinta, kai tsaye suka ji maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa ma'ada zalika, in ban da waɗannan biyun, fa inna ma yasma'u kalam Allah ta'ala alal haqiqa min at-tali. Haƙiƙa ne kana jin maganar Allah idan ana karanta Alƙur'ani, to amma ba kai tsaye ba ne, ba kai tsaye ba ne, ba za ka ce wannan muryar ta Allah ba ce ai ko? Ba kai tsaye ba ne. Sai ce haƙiƙa babu shakka Alƙur'ani da kaji an karanta maganar Allah ne, shi yasa ya ce alal haƙiƙa, babu shakka haƙiƙa maganar Allah ce, amma minatali ka ji maganar Allah ta hanyar mai tilawa. Kaga kenan baka ji maganar Allah kai tsaye ba. To wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna, saboda haka yasa ya kawo ta a farkon bayani. Domin me? Domin akwai mushkila game da aqida ta al-ash'ariyya. Domin haka yasa sai ya ce khilafan li ashabil ash'ari. Wannan ya saba ma wato wa sahabban al-imam al-ash'ari, bi ma'ana almajiransa, Wato waɗanda suke riko da aƙidar al-ash'ariyya, saboda shi al-imam al-ash'ari daga baya ya tuba ya bar wannan aƙida, Allah ya mishi rahama. Al-imam al-ash'ari ya bar wannan aƙidar, amma ita biɗa dama idan an kafa ta to kashe ta yana da wuya. Idan mutum ya kafa biɗa to shi kansa ba zai iya kashe ta ba. Domin haka yasa ya tuba ya rubuta littafai akan cewa wannan aƙidar ba daidai ba ne, amma duk da haka mutane sun yi riko da ita. To don haka yasa yake cewa ashabul ash'ari, bai ce aƙidar al-ash'ari ba, domin ba aƙidar al-ash'ari ba ne, ya riga ya tuba. To amma waɗanda ke wannan aƙidar kuma suna nan har yanzu. In fact, littafan tauhidin mu akasari za ka samu ma aƙidan al-ash'ariyya ne, galibin littafan tauhidin mu. Fi qaulihim, suna cewa su a wannan aƙida ta al-ash'ariyya game da jin maganar Allah, su suna cewa idan wani yana karanta alƙur'ani to kai kuma kana sauraro, yasma'uhu min Allah inda tilawata tali, saboda haka kana jin maganar Allah ne idan mai tilawa yana tilawa. Kaga kenan kana jin maganar Allah kai tsaye idan mai tilawa yana tilawa. Wannan kuskure ne, ba maganar Allah kai tsaye ba ne. Shi yasa ya fara bayani suwaye suka ji maganar Allah kai tsaye, sai ya tabbatar mana mutane guda biyu ne wanda babu tantama a kai, daga Annabi Musa alaihi salam sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To don haka sai ya yi magana yake fassara abin da suka faɗa, ya ce fa'ala ƙaulihim. Idan muka ɗauki wannan maganar tasu, idan mun ɗauki maganarsu da suke cewa idan mutum yana tilawar alkur'ani kana sauraro kana jin maganar Allah kai tsaye, sai ya ce kaga kenan yasma'u shay'aini, idan mutum yana karatun alkur'ani kana sauraro kana sauraron abu biyu kenan. Ahaduhuma qira'atul qari, na farko karatun mai karatu, wa hiya muhdasa indahum, kuma a wajen aqida ta al-ash'ariyya karatun mai karatu wannan magana wato muhdasa ce, wato fararre ne, magana ce fararriya. Wasani, sannan kana jin magana ta biyu, wato wannan shine kalamullahi alqadim, suna kiran shi maganar Allah da daddiya, da daddiya domin su busu yadda Allah yana magana a yanzu ba, wato ya riga ya yi magana su tuntuni, saboda aka yi sa ake kiranta alqadim. Amma duk wata magana da ake yi a yanzu ba sa kiranta alqadima, suna kiranta almuhdasa, wato fararriyar magana. To kenan abu biyu sun haɗu akasin juna, ana jin daɗaɗɗiyar maganar Allah kuma ana jin fararriyar maganar mai karatu. Sai ce wannan ba daidai ba ne, shirme ne. To don haka sai kawo hujja ta hadisin manzon Allah, ya ce dalilinmu da ya sa muka ce idan mutum yana karanta alƙur'ani kana jin maganarsa ne ba maganar Allah ba ne, amma haƙiƙa wannan magana tilawar da yake yi babu ko shakka kalmomi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma sautin ba na Allah ba ne, ba muryar Allah ba ce. Ana cewa maganar Allah, babu shakka alƙur'an kalamullah. Idan ana tilawar alƙur'ani ana jin maganar Allah, amma tilawar sauti ba na Allah ba ne, ba na Allah ba ne, wannan na mai tilawa ne. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Sai ya ba da hujja da wannan hadisi, shine hadisi na 154. Kala ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yasma'a alqur'ana gabban, wanda yake son ya ji alqur'ani asalinsa kama unzila, kamar yanda aka saukar da shi, falyasma'ahu min ibni mas'udin, to sai ya ji alqur'ani daga karatun Abdullahi bin Mas'ud. Kaga ya kawo mana hadisin manzon Allah wanda zai ba da hujja da wannan hadisi. Wannan hadisin ya taho ta riwayoyin manyan sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana al-mustadrakul Imam al-hakim, hadisi na 5390. Wato wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sayyiduna Abubakar da Umar, Allah ya kara musu yarda, a cikin dare suka taho Suka tarar da Abdullahi bin Mas'ud yana sallah, yana karanta Alƙur'ani. Fawaqafu tawilan, da Annabi da Abubakar da Sayyiduna Umar suka tsaya, kuma sun daɗe suna sauraron kawai tilawar Abdullahi bin Mas'ud. Sun maƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man arada an ya ƙara alƙur'ana gabban. A wannan riwaya man arada, babu shakka ya zo da man ahabba. Man arada an ya ƙara alƙur'an maimakon an yasma'a, wanda yake son ya karanta alƙur'ani gabban, asalinsa, kama unzila, kamar yadda aka saukar da shi, falyaqra'ahu ala qira'ati ibni Ummi Abdin, sai ya karanta shi a tilawa, a karatun dan Ummu Abdin, shine Abdullahi bin Mas'ud. Haka Annabi yake kiransa, ibn Ummi Abdin. Ya samu riwaya ta al-Imam Ahmad, al-Imam Nasa'i fi Sunan Kubra, da shi kansa Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito, kuma ya taho ta hadisin Sayyiduna Umar. Wannan shi ita ce riwayar da muka kawo, kuma tana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisin 114. So ya tabbata wannan, babu shakka gaskiya ne. Na biyu, ta riwayar Abdullahi bin Mas'ud, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam atahu baina Abi Bakr wa Umara wa Abdullahi yusalli. Da manzon Allah da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka zo suka tarar da Abdullahi bin Mas'ud yana sallah, waftatahan nisa'a. Kaga a wannan riwayar wanda shi da kansa Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito, ya ce ya karanta Suratul Nisa'i, ya buɗe ta, fasajalaha, fasajalaha, ya jera ta, shine kenan ƙira'a muttasila har sai da ya ƙare. Ya jera su ayoyin, wato karatun da yake yin shine. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji ya ce, man ahabba an yaqra alquran, nan ma ba an yasma'a ba, man ahabba an yaqra alqur'ana gabban kama unzila, wanda yake son ya karanta alqur'ani asalinsa kamar yadda aka saukar da shi, falyaqra qira'ata ibn Ummi Abd, sai yayi karatu karatun Abdullahi bin Mas'ud. A lokacin da Annabi ya faɗi haka, Abdullahi bin Mas'ud bai sani ba, shi dai yana ta karatunsa, amma Annabi da Abubakar da Umar suna tsaye. Sun maƙa'ada, ya gama sallah sai ya zauna. Da ya zauna, sun masa'ala, kafin ya yi sallama kenan, sai ya kama addu'a. Sai Annabi yana cewa, saltu utahu, saltu utahu, roƙa za a baka. Manzon Allah yana ta faɗa, ka roƙa za a baka. Shi Abdullahi ibn Mas'ud bai ma sani ba, amma su suna ganin shi, da yake shi bai sani ba. To daga cikin addu'ar da Abdullahi bin Mas'ud ya yi shine sai ya ce, Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa murafaqata nabiyyika fi jannatil khuldi. Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu, Allah ina roƙonka ka bani imanin da baya ci baya, domin ba kowaye imaninsa yake ci gaba ba. Wani lokaci za ka ga mutum ya yi riko da addini san barka, amma kafin a tafi wani lokaci sai ka ga al'amarinsa ya rikice. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa mutum ya tabbata akan imani har mutuwa wata baiwa ce, wata babbar kyauta ne. Shi yasa ake roƙon Allah ya kyakkyawan ƙarshe. Kowa ka gani babu wanda ya san yadda ƙarshensa zai kasance. Abdullahi bin Mas'ud addu'arsa tana da kima, yana cewa Allah ina roƙonka imanin da baya ci baya, la yartaddu, imanin da ba za a samu ridda a kan shi ba, wa na'iman la yanfadu, kuma ina roƙonka bani ni'imar da ba za ta ƙare ba, ni'imar da ba ta ƙarewa, wa murafaqata nabiyyika fi jannatil khuldi, Allah ka sa in makwabci annabinka a gidan aljanna. Ka ji addu'arsa abubuwa guda uku. Allah ya bashi imanin da ba zai ci baya ba, ya bashi ni'imar da ba ta ƙarewa, ya bashi kusantar manzon Allah a gidan aljanna. To amma ita addu'ar Sayyidina Abubakar da Umar ba su ji ta ba, ba su ji ba. Abdullahi bin Mas'ud ya yi addu'a don shi ya ba da labarin, ya ce bayan sun tafi suna rabuwa da manzon Allah, Sayyidina Umar sai ya rugo ya dawo. Sai da Umar ya taho ya same shi, Yana so yubashiru dan yama Abdullahi bin Mas'ud albishir, saboda Abdullahi bin Mas'ud bai san abubuwan da suka faruwa. Yana zuwa fa waje da Abubakar, sai tare da sayyidina Abubakar ya riga shi ai. Ya tare da sayyidina Abubakar kharijan, gashi na ƙofar gidan ma. Wa kad sabaqahu, to abin ya bata ma Sayyidina Umar rai. Shine sai ya ce in fa'alta, in ma yau kayi, ai ba yau ka fara ba. Laqad kunta sabbaqan bil khairati, dama duk aikin alheri sai ka tsere min, ban san dalili ba. Duk wani aikin alheri sai ka riga ni. To abin da wannan yake tabbatarwa, a dalilin kyakkyawar tilawa mutum yana samun ijaba. Domin asali abin da ya kama hankalinsu tilawar Abdullahi bin Mas'ud, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida yake cewa duk wanda ke son ya ji Alkur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, ya karanta yadda Allah ya saukar da shi, to ya karanta a ƙira'an nan irin ta Abdullahi bin Mas'ud. To Abdullahi bin Mas'ud ya ga, kaga kenan tilawa a sallah ya fi tilawar da babu sallah. Saboda haka yasa da ya gama sallar, kafin ya yi sallama sai ya addu'a. Manzon Allah sai ya ce ka roƙa za a biya maka, duk abin da ka roƙa Allah zai amsa. To kuma ga addu'ar da ya yi. To wannan yana Al-Mu'jamul Kabir, yana Takariju Sahihi Ibn Hibban, hadisi na 767. Sannan akwai riwaya da ta zo kuma har yanzu ta Abdullahi bin Mas'ud annahu yana cewa bainama huwa yaqra'u fil masjid. Kaga nan ya faɗa ba a gida ba ne, a masallacin manzon Allah ne a wannan riwaya din. Wato ba a gidansa ba ne, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Marra nabiyullah, sai annabin Allah ya zo wucewa, wa huwa yad'u, shi kuma yana addu'a. Kharaja nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakarin, sai na Abubakar ya fito, sai na Umar shi ma ya fito. Falamma haza bihi, a lokacin da suka daidaici manzon Allah, suka iso inda Abdullahi bin Mas'ud yake, ga annabi da sayyidina Abubakar da Umar. Bihi yasma'u du'a'ahu wa huwa la ya'rifuhu. Annabi yana jin addu'ar Abdullahi bin Mas'ud amma bai gane shi ba. Kaga ma a lokacin, kamar da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, shi kansa manzon Allah bai gane waye ba. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce sal tu'ta, ka roƙa za a baka. Yana faɗa mara wannan riwaya. Saboda haka Abdullahi bin Mas'ud ya tafi, manzon Allah ya wuce. Faraja Abubakarin ila Ibn Mas'ud, sayyidina Abubakar ya sake dawowa ya samu Abdullahi bin Mas'ud. Shine sayyidina Abubakar shi kuma a wannan riwayar ya ce mar addu'a allazi da'auta bihi ma huwa. Wannan addu'ar da na ji annabi yana cewa ka roƙa za a baka, to ita na zo ka koya min. Ka duba matsayin sayyidina Abubakar, amma yana neman dacewa da addu'ar da annabi ya ba da shaidar akwai ijaba a kanta. Wannan shi yake gwada maka idan addu'a ta samu shaidar manzon Allah, wannan addu'ar ita ce ingantacciya, ita ce mafi albarka. Babu wani ƙwarewar da zai sa ta larabci ka tsara addu'a, addu'an nan ta yi albarka, babu, babu. Saboda haka yasa sayyidina Abubakar sai ya dawo ya ce addu'an nan kurum nake so ka koya min. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce to da farko hamidullah, na yi ma Allah godiya da farko, wa majjadtuhu, kuma na girmama Allah, wato ya yi yabo ga Allah. Kaga sai da ya fara da godiya, ya yi yabo ga Allah, sai ya ce kuma sai na ce Allahumma la ilaha illa anta wa'aduka haqqun wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wa rusuluka haqqun wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadun haqqun. Wannan yana cikin kalmomi da ya gabatar, wato na jinjinawa da kuma yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala kafin wancan addu'a da ya kawo. Saboda da farko mutum zai yi godiya ga Allah, ya yabo gare shi, to sannan sai ya kawo addu'arsa a ƙarshe. To wannan kaga ya nuna cewar addu'ar ba wai kai tsaye ya yi ta ba, sai da aka samu yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai kuma wanda riwayar da Ammar bin Yasir shi ma ya ruwaito game da Abdullahi bin Mas'ud. To amma in ka dubi abin da Abdullahi bin Mas'ud ya yi, inda zaka koma zaka gane ba kirkiro addu'ar yayi ba.
Wannan addu'ar da yayin ba kirkiro ta ba, ya ji ta ne shi ma daga manzon Allah. Saboda sahabbai ba sa wannan karambani mutum ya kirkiro addu'arsa, sun fi son su samu addu'ar manzon Allah. Don in ka dubi hadisin Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi cikin dare zai qiyamul layl, manzon Allah yana addu'ar buɗe sallah, yana cewa wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيام السماوات والأرض، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن. To a nan ai annabi yana cewa antal haqqu wa wa'dukal haqqu wa liqa'ukal haqqu. Yanda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, waɗannan addu'o'in manzon Allah ne. Annabi in ya tashi zai yi qiyamul layl yana yin su, kuma su ɗin ne Abdullahi bin Mas'ud ya yi a cikin addu'arsa. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 745, yana Sahih Bukhari, muttafaqun alayh, yana Kitabut Tahajjud da kuma Sahihu Muslim, yana babu du'a fi salatin layl wa qiyamihi. Hadisin Ammaru bin Yasir wanda ya ba da labari game da Abdullahi bin Mas'ud har yanzu. A riwayarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an ya qara alqur'ana gabban kama unzila, wanda yake son ya karanta alqur'ani asalinsa kamar yanda Allah ya saukar, falyaqra ala qira'ati Ibni Mas'udin, sai ka yi karatu akan ƙira'ar Abdullahi bin Mas'ud. To akwai kuma hadisin Abu Huraira, shi ma ya ruwaito game da wannan labari. Man ahabba an yaqra alqur'ana gariban maimakon garban, shine bambanci, kama unzila falyaqra ala qira'ati Ibni Ummi Abdin. Hadisin yana al-Musnad. To sannan akwai hadisin Amr bin al-Harisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yaqra alqur'ana gaddan falyaqra ala qira'ati Ibni Ummi Mas'ud. Wato duka riwayar da ta zo da an yasma'a, an yasma'a, wannan riwayar bata kai an yaqra ba. To amma ya kawo ta saboda yana so ya ba da hujjar idan ka ji ana tilawa, wannan tilawar da ka ji ana yi ba muryar Allah ba ce, muryar mai tilawan ne. Saboda haka sai kawo mana hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Wannan hadisin na Abdullahi bin Mas'ud ya samu riwayar Sayyiduna Abubakar shi kansa, Sayyiduna Umar, Abdullahi bin Mas'ud, Ammar bin Yasir, Atiyya bin Qais al-Kilabi, Abu Huraira, Ammar bin Yasir. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 5961 da kuma Silsilatu Sahiha, hadisin 2301. Ya za mu yi musan karatun Abdullahi bin Mas'ud? Tunda Annabi ya ce in kana son sanin, in kana son ka karanta Alqur'ani yanda Allah ya saukar da shi asalinsa, to ka karanta a karatun Abdullahi dan Mas'ud. Kaga kenan akwai buƙatar mu san ya karatun nashi yake. Al-Imam al-Bukhari a littafinsa Khalqu Af'alil Ibadi, in ka dubi littafin shafi na 380, ya yi bayani game da karatun Abdullahi bin Mas'ud, ya ce wa kanat qira'atuhu harfan harfan. Karatun Abdullahi bin Mas'ud harafi harafi ne. Kaga kenan irin karatun manzon Allah. Wato Abdullahi bin Mas'ud yana karanta Alƙur'ani yanda Annabi Muhammad yake karanta Alƙur'ani. Manzon Allah idan yana karanta Alƙur'ani babu sauri, baya haɗa ayoyi, ba karatu ba ne irin mai gaggawan ya sauke, a'a. Alhamdulillahi rabbil alamin ba zai haɗa ta da ayin gaba ba, kuma zai bi ta daki daki, kamar yadda matansa suka ce kana ma iya bambanta haruffa, kana iya bambanta haruffa ta karatun manzon Allah, saboda baya sauri. Karatun yana bashi hakkinsa, yana bashi hakkinsa, yana yin sa a hankali da nutsuwa. Wannan dalilin yasa kaga kusan duk malaman suna karhanta mutum ya haɗa ayoyi ta wajen tilawarsa. Ana karhantawa duk da cewar ba haramun ba ne idan ma'anarsu ta haɗe, idan ma'anar ta haɗe wannan babu laifi, amma dai ka bi shi ɗaya bayan ɗaya. Wannan shine karatun manzon Allah, shine karatun Abdullahi bin Mas'ud.
Shi yasa manzon Allah ya ce in kana son Alqur'ani asalin yanda Allah ya saukar da shi, to karanta shi a ƙira'ar Abdullahi bin Mas'ud. Ƙira'ar Abdullahi bin Mas'ud kuwa harafi harafi ne. In an ce harafi harafi, baya haɗa kalmomi, yana karatunsa a cikin nutsuwa, a cikin tsanaki. Allah ka samu iya koyi da manzon Allah. To nan ya kawo mana hujja, sai ya ce mu ci gaba. Fa akhbarana, sai manzon Allah ya ba mu labari, anna sama'ahu min alqari, sauraro da yayi daga mai karatu. Waye mai karatun? Wa huwa Ibnu Mas'ud, shine Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Sauraro da yayi daga waye? Daga Abdullah bin Mas'ud ne. Abinda manzon Allah ya faɗa, ko annabi ya ce ya ji Allah ne yake tilawa? A'a, ai kaga ba muryar Allah bace. Shi dai abinda annabi ya faɗa, in kana son karanta Alƙur'ani yanda Allah ya saukar, ka karanta, ka saurare shi ta karatun Abdullahi bin Mas'ud. Kaga kenan karatun Abdullahi bin Mas'ud, ashe an ji Alƙur'ani ta karatun mai karatu. Wa indahum, amma a wajen su mabiya al'ashariya, a fahimtar su, sama'uhu min Allah ta'ala, ana jin maganan ne daga Allah kai tsaye. Kaga wannan kuskure ne. Saboda haka sai yake raddi, ya ce walau kunna sami'aini min Allah ta'ala, da dai a ce in mutum yana karanta Alkur'ani muna sauraro, ai Allah ne muke saurara. Da a ce haka ne, lakana huwal mutawalli li khitabina bi nafsihi, da ya kasance Allah shine wanda ke magana da kansa, shi yake magana da mu da kansa. Inda a ce idan mai karatu yana karatu Allah ne yake yi, kaga kenan kai tsaye kana magana ne da Allah. Walau kana huwal mutawalli labatalat risalatu, da dai kuwa Allah da kansa shine wanda yake magana, to ai manzanci ya zama aikin banza. Me yasa aka ce manzanci ya zama aikin banza? Saboda ai kowa zai iya magana da Allah kenan, ba sai an turo manzo ba. Yace jumlatan, gaba ɗayanta. Wastagnal khalqu bi sama'i kalamihi min ar-rasuli, mutane za su wadatu ta sauraron maganar Allah ta hanyar manzo. Walau kunna sami'ina min Allah ta'ala, da a ce dukkanmu muna jin maganar Allah ne kai tsaye, muryar Allah shi da kansa yake magana idan muna sauraron Alkur'ani, da dai a ce Allah muke sauraro kai tsaye, lakanal kullu kalimal jabbari, da kowa ya zama mai magana da Allah. Kaga kenan da bai keɓanta ga walam yaktassa Musa alaihi salam bidalika, Annabi Musa alaihi salam da bai keɓanta da wannan fallalar ba, da kowa ya zama mai iya magana da Allah kenan. Walau kunna sami'ina min Allah ta'ala, da dai ya kasance muna jin magana kai tsaye ne daga Allah, lakanat mutalabatu rusul bi izharil mu'jizati ta'annutan lahum, da kuwa neman manzanni su yi mu'jiza, neman mu'jiza, bayyana mu'jiza a wajen manzanni, da ya zama ta'annuti. Ta'annuti shine tambayar ƙurewa, ya zama ta'annuti, tambaya da za ka yi don ka ƙure mutum, don ka rikitar da shi. Wannan shi ake ce ma ta'annuti da Larabci, kamar yadda ya zo a Tahzibul Lugha. Li'anna qad alimna, saboda mun riga mun sani, sidqahum barura, mun riga mun san gaskiyar manzannin bisa larura, saboda kowa yana jin maganar Allah. Wa li'anna kulla sami'in idza raja'a ila nafsihi, duk wani wanda ya saurari tilawa inda zai koma garansa, alima anna ma yafhamuhu bis sama'i, ya sani abin da ya fahimta ta hanyar sauraron, innama huwa min jihati tali, ta gefen mai tilawa ne, la gairihi, ba ta gefen wani ba. Wa hadha amrun, wannan al'amari ne, la yunkiruhu ahadun min ulama, babu wani daga cikin malamai da yake inkarinsa, babu wani mutum da yake inkarinsa.
Wali anna law kunna sami'ina li shay'aini, da dai a ce idan mutum yana tilawar Alqur'ani muna jin abubuwa biyu ne a lokaci ɗaya. Kalamullah, na farko maganar Allah, wasani qira'atul qari, sannan karatun mai karatu. Lawaqa alfarqu kenan, da an samu bambanci baina kalamillahi, a tsakanin maganar Allah, wa baina qira'atina, da kuma karatun da muke yi. Kama ya qa'ulana alfarqu, kamar yadda ake samun bambanci baina sautil buqi, a tsakanin sauti na algaita, wa baina sautil mizmar, da kuma sauti na sarewa. Dole za a samu bambanci, wancan yana da ƙara sosai, wannan bai da ƙara. Kaga in sauti biyu sun haɗu zaka iya bambantawa. Wali anna idza raja'na ila anfusina, kuma domin da za mu koma ga rayukanmu, alimna barura, mun sani dole, anna la nasma'u illa shay'an wahidan, abu ɗaya muke ji. Idan mutum yana tilawar Alƙur'ani, murya ɗaya kake ji, muryar mai tilawa ce, ba maganar Allah ba ce. Wa huwa qira'atul Qur'an, fa sabata annahu huwa al-masmu', saboda haka abin da aka ji tilawa ce, la gairuhu, ba wani abu daban ba, ba wai an ji maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To sai kawo babi na gaba, har yanzu yana dai tabbatar da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Faslun. Akhbarana Abu Amrin, shine Abdul Wahhab bin Muhammad bin Ishaq. Akhbarana walidi, ya ce mahaifinmu ya ba mu labari, shine Muhammad bin Ishaq ibn Manda, Abu Abdullah, qala dhikrul ayil matluwa, wato zai ambaci ayoyi waɗanda ake karatunsu, wal akhbarin ma'sura, da labarai da aka samu na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, allati tadullu, wato zai kafa hujja da ayoyin Alqur'ani waɗanda ana karatunsu, zai kafa hujja da labarai al-ma'fura na hadisin manzon Allah, zai kafa hujja da ayar Alqur'ani da hadisi allati tadullu ala anna alquran, waɗanda suke nuna cewa shi Alqur'ani nazala min indi dhil arshil azim, ya sauko ne daga wajen mai al'arshi mai girma, shine Allah, ala qalbi Muhammadin, an saukar da shi ga zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Daga cikin ayoyin Alqur'ani da suke nuna haka, ya kawo farkon suratu Taha: Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar ma da Alqur'ani don ka wahala ba. Kaga Allah ya ce ba mu saukar ba, ashe Allah shi ya saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad. Wa qala, kuma ya ce a farkon suratul Ra'ad, farkon suratul Ra'ad, alif lam mim ra tilka ayatul kitab, waɗancan ayoyi na littafi, wallazi unzila ilayka, waɗanda aka saukar da su gare ka, wanda ke nuna cewa Allah shi ya saukar da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan farkon suratul A'raf, alif lam mim sad kitabun unzila ilayka, littafin da aka saukar da shi zuwa gare ka. To sai kawo hadisi na 155: akhbarana Muhammad bin al-Husayn bin al-Husayn bin al-Hasan, akhbarana Ahmad bin al-Azhar bin Mani'in, حدثنا روح بن عبادة القيسي. To sai canza isnadi. قال أبو عبد الله وأخبرنا أبو عثمان، وأخبرنا أبو عثمان شين عمرو بن عبد الله البصري، حدثنا محمد بن عبد الوهاب، حدثنا يعلى بن عبيد الطنافسي. Sai sake canza isnadi har yanzu. حدثنا يعلى ko قال أبو عبد الله وأخبرنا أبو عثمان عمرو بن عبد الله البصري، حدثنا محمد بن عبد الوهاب، سنة حدثنا يعلى بن عبيد الطنافسي. Sai sake canza isnadi. Qala Abu Abdullah wa akhbarana Abu Abdurrahman bin Ahmad al-Hamdani, حدثنا إبراهيم بن نصر الرازي، حدثنا أبو نعيم الملائي، أبو نعيم الملائي In kana karanta Sahih Bukhari za ka yi ta karo da shi. Sunan shi Al-Fadl bin Dukayn. Al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga wurin masu ɗimbin yawa, yana cikin manyan malaman al-Imam Bukhari. Shi wannan malami yana cikin manyan malaman al-Imam Bukhari, Allah madaukake musu rahama. Ana ce masa Abu Nu'aym al-Mula'i, shine Al-Fadl bin Dukayn. Qalu, to ya hada isnadin gaba ɗayansu, isnadi uku ya kawo anan. Da ya kawo bayanin Abu Nu'aym al-Mula'i, qalu, sai ya ce duk waɗannan malamai sun ba da labari, haddasana Umar bin Zarrin an abihi, Umar bin Zarrin al-Hamdani an abihi, ya karɓo daga babansa shine Zarri bin Abdullahi al-Murhibi, Zarri bin Abdullahi al-Murhibi, an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Waɗannan isnadodi guda uku duk sun kai mu ga hadisin Abdullahi bin Abbas, sahabin manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya ba da labari, ƙala ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Jibril, manzon Allah ya gaya wa mala'ika Jibrilu alaihi salam, ma yamna'uka an tazurana, me ya hana ka ka yawaita ziyartar mu, aksara mimma tazuruna, fiye da adadin lokutan da kake ziyartar mu. Kaga annabi yana son mala'ika Jibrilu ya yawaita zuwa. Annabi yana son ya riƙa ganin mala'ika Jibrilu, saboda ai yana zuwa da sako ne daga wajen Allah, yana son ya riƙa ganinsa akai akai. To wannan shi yake nuna maka cewa ita ziyara bai kamata ta zama kullum ba. Shi yasa annabi ke sha'awar zuwa mala'ika Jibrilu, ya daɗe bai zo ba. Shine ce fa nazalat, sai Allah ya saukar da aya ta 64 ta suratu Maryam, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, mu ba ma sassaukowa sai da umarnin mahaliccinka. Wato mala'iku ba za su sauko ba sai da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban inda yake fassara suratu Safati aya ta 171, wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin. In ka dubi fassarar wannan, al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan, shine hadisin 7455. Abdullah bin Abbas ya ce qala Rasulullahi li Jibril, manzon Allah ya ce wa mala'ika Jibril, ya Jibril, ma yamna'uka an tazurana aksara mimma tazuruna, me yake hana ka ka ziyarce mu fiye da adadin lokutan da kake ziyartar mu? Fa nazalat, shine sai Allah ya saukar da aya ta 64 ta suratu Maryam, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Ba ma saukowa sai da umarnin mahaliccinka ya kai Muhammad. Duk abin da ke gabanmu na Allah ne, abin da ke bayanmu na Allah ne, abin da ke tsakanin haka ma na Allah ne. Shi Allah mahaliccinka bai kasance mai mantuwa ba. Kaga mala'ika Jibril sai ya gaya masa, wato wannan aya tana nuna cewar Allah baya mantuwa. Hadisin ya taho a kitabu tafsir inda al-Imam Bukhari yake fassara ita wannan aya din har yanzu, aya ta 64 ta suratu Maryam, shine hadisi na 3218. A nan Abdullahi bin Abbas da ya kawo hadisin sai ya ce kana hazal jawab li Muhammadin. Abdullahi bin Abbas da ya ruwaito hadisin ya ce wannan ayar amsa ce ga Annabi Muhammad. Manzon Allah ya tambayi mala'ika Jibrilu, me ya hana ka riƙa ziyartar mu fiye da adadin ziyaran da kake mana? Sai Allah ya saukar da aya, ba ma sauka sai da umarnin Allah. Ai dama Alkur'ani ya gaya mana su mala'iku ba sa yin komai sai da umarnin Allah, ba sa saba ma Allah ko da gwargwadon kiftawar ido ne. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3158. Wannan hadisin baya cikin riwaya ta al-Imam Muslim. Littafin Fathul Qadir na al-Imam Shaukani, tafsirin ayan nan ya ce lam yansaka, wato abinda mala'ika Jibril yake cewa annabi, ya kai Muhammad, kana so in yawaita ziyartanka, ai Allah bai manta ka ba.
Allah bai manta ka ba, saboda an samu wani lokaci mai tsawo manzon Allah bai samu wahayi ba, ya ji shiru, yau ne wahayi zai zo, gobe ne, babu, an daɗe. To shine da ya taho sai mala'ika, sai manzon Allah yake cewa me ya hana ka ringa zuwa akai akai? Kaga ai mutum yakan so ya samu sako daga wajen Allah. To amma idan saƙon ya katse, hankalinka zai tashi, zaka ɗauka to ko dai na yi laifi, shi yasa sakonnin ba sa zuwa. To shine sai mala'ika yake cewa Annabi Muhammad, lam yansaka rabbuka, Allah bai manta ka ba, wa in ta'akhkhara ankal wahayu, ko da wahayi bai sauko ba Allah yana sani. Ma'anarsa ita ce innahu alimun bi jami'il ashiya, dukkan abubuwa Allah ya san su, babu wani abu da yake duniyan nan wanda Allah bai san shi ba. La yansa minha shay'an, babu wani abin da Allah yake manta shi. Ma'anarta ita ce wa ma kana rabbuka yansal irsala ilayka inda alwaqti alladhi yursalu fihi rusulahu. Allah ba zai manta yi maka aike ba idan lokacin aiko saƙon yayi. Idan ka ga baka ga mala'ika ya zo ba, lokaci ne bai yi ba. Amma idan lokacin yayi, Allah sai ya turo mala'ika Jibrilu sai ya kawo saƙo. To wannan hikimar Allah ce tabaraka wa ta'ala, saboda shi Alƙur'ani Allah bai saukar da shi jumla wahida ba. To saboda haka Allah ya karkasa shi bisa hikima. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da farko bai gane ba, shi yasa sai Allah yake gaya masa ai saukan Alƙur'ani saukan mala'iku da umarnin Allah ne. In ka ga bai yi ba, ka yi haƙuri, lokaci ne bai zo ba. Hadisi na gaba, qala wa akhbarana, qala Abu Abdullah, Abu Abdullah ya ce wa akhbarana Abdurrahman bin Abdullah al-Jawar bi Makka. Abdurrahman ya karanta da mu wannan hadisi a garin Makka. Haddasana Ali ibn Abdul Aziz ibn al-Marzubani, حدثنا محمد بن عبد الله الرقاشي، حدثنا يزيد بن زريع، أنا كان أبو معاوية العيشي البصري، أبو معاوية العيشي شين يزيد بن زريع، عن داود بن أبي هند، عن عكرمة، عن ابن عباس رضي الله عنه. Wannan ma hadisin Abdullahi bin Abbas ne. Abdullahi bin Abbas ya ce, nazala alqur'anu jumlatan, alqur'ani ya sauko ne gaba ɗayansa, minas sama'i, daga sama, al'uliya, wato sama ta ƙarshe, daga sama mafi ɗaukaka ita ce sama ta bakwai. Allah ya saukar da alƙur'ani ila sama'i duniya, zuwa sama ta kusa, wato sama ta ɗaya kenan. Ya saukar da alƙur'anin nan gaba ɗayansa daga sama ta bakwai zuwa sama ta kusa fi Ramadan, a watan Ramadan. Fakana Allahu azza wa jalla, saboda haka sai Allah Maɗaukaki ya kasance idan arada an yi hudisa shay'an, idan Allah ya yi nufin zai samar da wani abu, a hadasahu bil wahayi, sai Allah ya samar da shi ta hanyar wahayi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi yana al-Mustadrak, yana Kitabul Iman na Ibn Manda, yana mujallar na biyu shafi na, yana mujallar na biyu shafin 704, yana Kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 497, da Kitabul Musannaf bin Abi Shayba, a Sunan Kubra na al-Imam an-Nasa'i. Wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas ya taho da lafazi daban-daban. Akwai lafazin da ya zo, Abdullahi bin Abbas ya ce, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Sai ya ce rufi'a ila Jibril lailatul qadri jumlatan, fa rufi'a ila baitul izza ja'ala yanzilu tanzila. Farko alqur'ani an saukar da shi ne a lailatul qadri gaba ɗayansa zuwa sama ta kusa, sannan aka ringa saukar da alqur'ani kaɗan kaɗan, shine a yanzilu tanzilan, har dai Allah Maɗaukaki ya gama saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya da ta zo, Abdullahi bin Abbas ya ce fusila alqur'anu min adh-dhikri, an raba alqur'ani daga lauhil mahfuz. Kaga kenan asalin inda alqur'ani yake Shine Lauhil Mahfuz, wanda shi ake kira azzikiru, yana daga sunayen Lauhil Mahfuz. Da aka ciro Alqur'ani shine fusilal Qur'an fawubi fi baitil izza fi sama'i dunya. Da aka ciro Alqur'ani daga Lauhil Mahfuz, sai aka saka shi a Baitul Izza, wanda kuma yana sama ta ɗaya. Faja'ala Jibrilu alaihi salam, daga lokacin mala'ika Jibrilu ya kasance yunazziluhu ala nabiyyi, yana sassaukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan riwayar kuma sai Abdullahi bin Abbas ya karanta aya ta 32 ta Suratul Furqan, warattalnahu tartila. To Sufyan bin Uyayna yake cewa khamsu ayatin wa nahwu hadan, daga lokacin da aka saukar da Alqur'ani zuwa ga Baitul Izza, daga nan mala'ika Jibril yake saukar da aya biyar, ayoyi kamar biyar biyar yana saukar da su ga manzon Allah. To isnadin hadisin nan na Abdullahi bin Abbas ya inganta babu shakka, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari, yana mujallar 8 shafi na 619. Wato abin nufi, bayani game da saukan Alƙur'ani ga Annabi Muhammad, shi dai Allah maɗaukaki ya tabbatar ya saukar da Alƙur'ani babu shakka. To amma yaya aka saukar da Alƙur'ani? Wannan bayanin bai fito ƙarara daga manzon Allah ba, sai dai ta bayanin Abdullahi bin Mas'ud. Ai kaga a nan bai ce annabi ya ce ba, Abdullahi bin Mas'ud shi yake bayani, Abdullahi bin Abbas kai shi yake bayani. Abdullahi bin Abbas yana cewa farko Alƙur'ani yana Lauhil Mahfuz, sai aka ciro Alƙur'ani daga Lauhil Mahfuz, sai aka kawo shi gaba ɗayansa sama ta ɗaya. Da aka kawo shi gaba ɗayansa sama ta ɗaya, to daga nan ake saukar da shi kaɗan kaɗan ga manzon Allah. To sai hadisi na ƙarshe. قال وأخبرنا محمد بن الحسين بن الحسن أخبرنا أحمد بن الأزهر حدثنا روح بن عبادة، وانت رواية دمك كرنتا، حدثنا حماد يعني ابن زيد عن أيوب السختياني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه. Har yanzu dai hadisin Abdullahi bin Abbas, annahu qala, Abdullahi bin Abbas ya ce unzila alqur'anu fi lailatul qadri, an saukar da Alqur'ani a Lailatul Qadri. Ai abin da Allah ya faɗa kenan, inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da shi Alqur'ani a Lailatul Qadri. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce an saukar da Alqur'ani gaba ɗayansa ila sama'i duniya jumlatan wahida, gaba ɗayansa a dunkule karo ɗaya aka saukar da shi zuwa sama ta kusa, sama ta ɗaya. Faja'ala Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu ya riƙa yanzilu bihi ala nabi, ya riƙa saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 20 sana, tsawon shekara 20. To kaga kenan an samu matakai biyu na saukan Alqur'ani. To wannan ya zo ta bayanin al-Imam an-Nawawi wanda ya zo a Sharh Sahihi Muslim, juz'i na 8 shafin 239. Lailatul Qadri babu shakka dare ne mai albarka. Me yasa ake kiransa Lailatul Qadri? Lima tuktabu fiha al-mala'ika min al-aqdar, saboda a wannan dare ne mala'iku suke rubuta ƙaddaran abubuwa waɗanda za su auku a shekara. Me yasa? Saboda ai akwai wata aya da ta zo ta huɗu ta Suratul Dukhan, wacce Allah Maɗaukaki a cike yake cewa fiha yufraqu kullu amrin hakimin. A wannan dare ake rarraba dukkan wani al'amari wanda Allah Maɗaukaki ya hukunta. Kaga Allah idan akwai abin da zai auku a shekara mai zuwa, a wannan daren mala'iku suna fitar da bayaninsa filla filla. Ta wannan dare aka saukar da Alƙur'ani, aka saukar da shi daga Lauhin Mahfuz aka kawo shi Baitul Izza a sama ta farko. To wannan ya zo a Kitabul Musannaf, kuma kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya faɗa wa ghayruhu min al-mufassirin bi ahadithin sahiha, an samu hadisai ingantattu wanda sun tabbatar. Al-Imam Mujahid ya faɗi haka, Ikrima, al-Imam Qatada wa ghayruhu. Kuma ga riwaya ta al-Imam al-Hakim wanda muka karanta ɗin nan, an Ibni Abbasin, bayanin Abdullahi bin Abbas wanda shi kuma sahabin manzon Allah ne.
Ko da dai ba a samu hadisi kai tsaye daga manzon Allah ba. Rashin hadisi kai tsaye daga annabi shi yasa aka samu fahimta kashi biyu. Akwai wani malami wanda Allah maɗaukake masa baiwan sanin Alƙur'ani a wannan zamani da ake kiransa Sheikh Manna Khalilul Qattan, ya rasu. Amma mutumin Misra, yana da wani littafi da ya rubuta, Mabahis fi Ulumil Qur'an. Yana daga mafi kyawun littafi game da ilimin Alƙur'ani. Littafinsa ya samu karbuwa a mujallar na farko, shafi na 95. Ya ce in ka dubi bayanin da malamai suka yi game da saukan Alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya nuna cewar fa'inzaluhu al-awwal fi Lailatul Qadr, wanda Alƙur'ani ya tabbatar Allah ya saukar da Alƙur'ani saukan farko a Lailatul Qadri. Aka saukar da Alƙur'ani daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya. To in ka dubi littafai da aka rubuta na ulumul Qur'an, kamar littafin al-Imam Suyuti da sauransu, za ka ga kusan duk malamai suna cewa akwai hikimar da ta sa Allah Maɗaukaki ya saukar da Alƙur'ani daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya. Maimakon a saukar da Alƙur'ani kai tsaye zuwa ga manzon Allah, sai aka yi wa Alƙur'ani zango daga sama ta bakwai sai sama ta ɗaya. Hikimar ita ce ash'ar al'alam al'ulwi min mala'ikatillah bi sharafil ummatil muhammadiyya. Duk wata halitta da take sama, daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai, sai ta gane darajar al'ummar Annabi Muhammad, ta gane darajar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin Alƙur'ani an saukar da shi ne ga annabi da mabiyansa. To Alƙur'anin nan, maimakon a kawo shi ƙasa kai tsaye ga manzon Allah, sai aka saukar da shi a sama ta ɗaya. To wannan yana nuna Allah Tabaraka wa ta'ala ya daraja wannan al'umma, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Wannan shine saukan farko, al-inzalul awwalu, saukan Alƙur'ani na farko daga Lauhin Mahfuz ne zuwa sama ta ɗaya. To sai malamin ya ce wa tanziluhu sani, sai kuma saukan Alƙur'ani na biyu. Shi wannan saukan Alƙur'ani na biyu mufarraqan, ya zo ba dunkule ba ne, daga sama ta ɗaya zuwa ga zuciyar manzon Allah, ba take aka saukar da Alƙur'ani ba. Ala khilafil ma'hudi fi inzalil kutubi samawiyya qablahu, ba yadda aka saba ba. A zamanin da, idan Allah zai saukar da littafi ga annabi, yana kawo littafin gaba ɗayansa ne a ba annabi, ba kaɗan kaɗan ba. Amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah bai haka ba. In ka dubi Alƙur'ani, za ka ga ayoyi guda uku waɗanda Allah Maɗaukaki ya tabbatar da Alƙur'ani an saukar da shi gaba ɗaya. Ba shakka Alƙur'ani ya samu wannan siffa. Misali, a Suratul Baƙara, aya ta 185, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Kaga ya nuna gaba ɗaya Alƙur'ani kenan, don zahirin ayar abin da yake nuna mana kenan. Idan aka ce an saukar da Alƙur'ani a cikinsa, kaga ya nuna gaba ɗaya Alƙur'ani Allah ya saukar da shi a watan Ramadan. Allah yana cewa hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Kaga wannan ayar, idan ka ɗauke ta, zaka fahimta Allah ya saukar da Alƙur'ani kamar yadda ya saukar da sauran littafai. Allah ya saukar da Alƙur'ani gaba ɗayan shi. Na biyu, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Kaga Allah bai ce inna anzalna ba'dahu fi lailatul qadri ba. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da shi a daren Lailatul Qadri. Ana nufin gaba ɗayan shi kenan. Kaga an samu aya ta biyu. Na uku fa, farkon Suratul Dukhan, aya ta 3, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lallai mun saukar da Alƙur'ani a dare mai albarka. To kaga waɗannan ayoyi na Alƙur'ani suna tabbatar da shi ma Alƙur'ani bai bambanta da sauran littafan da Allah ya saukar a baya ba.
Waɗancan littafai Allah yana saukar da su gaba ɗaya ne. Alƙur'anin ma ya saukar da shi gaba ɗaya. Haka ayoyin Alƙur'ani suka nuna. To a nan sai aka samu sabanin fahimta, fahimta kashi biyu, fahimta kashi biyu, domin babu hadisi kai tsaye daga manzon Allah wanda annabi ya yi bayani ya za a yi a bambanta maganganu biyu ɗin nan, cewa Alƙur'ani ya samu sauka biyu ne ko kuma saukarwa ɗaya, in ma saukarwa ɗaya ko in ma saukarwa biyu, ba a samu amsa daga manzon Allah ba. Fahimta ta farko shine ya kawo mana a littafin nan. Fahimta ta farko ita ce fahimtar sahabin manzon Allah, masanin Alƙur'ani, shine Abdullahi bin Abbas. Wannan ita ce fahimta ta farko, kuma ba shi kaɗai ba, wa jama'atun wa alaihi jumhurul ulama. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Me ake nufi da cewa an saukar da Alƙur'ani a waɗannan ayoyin guda uku? Allah Maɗaukaki ya faɗa a Suratul Baqara: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ga inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ga inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mun saukar da shi, mun saukar da shi. Kaga ya nuna gaba ɗayansa ne. To sai Abdullahi bin Abbas ya ce ai saukan ba ɗaya ba ne, saukar da Alƙur'ani kashi biyu ne, in ji Abdullahi bin Abbas. Bai dai ce manzon Allah ne ya faɗa ba, bai dai ce annabi ne ya faɗa ba. Abdullahi bin Abbas ya ce bayanin saukar da Alƙur'ani da ya taho a cikin waɗannan ayoyi guda uku, nuzuluhu jumlatan wahida ila Baitul Izza minas sama'i. Matakin farko, Allah maɗaukake saukar da Alƙur'ani daga Lauhil Mahfuz ya kawo shi Baitul Izza a sama ta farko. Me yasa aka yi haka? Ba wai saboda nisan tafiya ba ne. Za ka ɗauka ai tsakanin nan da sama ta bakwai akwai nisa, bari a rage tafiyan. A'a, a ƙiftawar ido Allah yana iya saukar da Alƙur'ani ga zuciyar manzon Allah gaba ɗayan shi. Amma me yasa Alƙur'ani ya samu zango kafin a kawo shi ga manzon Allah? Amsar guda ce, saboda girmama Alƙur'ani ga halittun da suke sararin samaniya, waɗanda suke sama su san darajar Alƙur'ani. Shi wannan littafin da Allah ya saukar ba kamar sauran littafan da suka gabace shi ba ne. Summa nazala ba'da zalika munajjaman ala rasulina Muhammadin. To daga bayan haka sai mala'ika Jibril ya dinga saukar da shi kaɗan kaɗan fi 23 sana, a cikin shekaru 23, wanda shine abin da ya inganta, shekara 23. Abin da ya sa kaga ya kawo mana shekaru 20 a nan, saboda ya cire shekaru 3 na alfatara, kamar yadda muke cewa, domin bayan Allah ya saukar da wahayi ga Annabi Muhammad, wahayi ya katse wa manzon Allah sai da aka samu shekara 3. To sannan wahayi ya dawo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama Abdullahi bin Abbas baya kirgawa da wancan sauka na farko, yana kirgawa daga dawowan wahayi ga manzon Allah. Dawowan wahayi ga manzon Allah zaka samu shekara 20 ne, amma idan ka hada daga farkon wahayi shekara 23 ne. Hasab alwaqa'i wal ahdas منذ ba'satihi ila an tufiya, tunda Allah ya bashi manzanci har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ran manzon Allah, haisu aqama fi Makka ba'da al-ba'sati 13 sana. Manzon Allah ya zauna a garin Makka shekara 13 bayan Allah ya bashi annabci, ya bashi manzanci. Wa bil Madinati ba'da al-hijra 10 sinin, bayan ya yi hijira fa ya samu shekaru 10 a garin Madina. Shine sai malamin ya ce wa hazal mazhabu huwa alladhi ja'at bihi al-akhbaru sahiha an Ibn Abbas. To wannan fahimta ita ce mafi inganci wanda aka samu hadisai ingantattu daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas, kamar yadda muka karanta a wannan littafin, na ɗaya, Abdullahi bin Abbas ya ce unzila al-Qur'anu jumlatan wahida ila sama'i duniya lailatal qadri. Allah ya saukar da Alƙur'ani gaba ɗayansa a dunkule a dare ɗaya, wannan daren shi ake kira Lailatul Qadri. Thumma unzila ba'da zalika fi 20 sana, sannan bayan haka aka ringa saukar da Alƙur'ani a cikin shekaru 20. To a lokacin da Abdullahi bin Abbas ya karanta wannan, Ya faɗi haka sai karanta aya ta 32 ta Suratul Furqan. Allah maɗaukaki ya ce wala ya atunaka bi masalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Sai ce wa qur'anan faraqna, shi alqur'ani mun rarraba shi, litaqra'ahu 'ala nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila. To kaga in zaka hada ayoyin nan kashi biyu, wannan aya tana nuna cewar ba take Allah ya saukar da alqur'ani ga Annabi Muhammad ba. Waɗancan ayoyi guda uku kuma suna nuna take Allah ya saukar da alqur'ani ga Annabi. To sai a haɗa su. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce ai saukar ba ɗaya ba ce. Saukan farko shine kaji Allah yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wannan qur'ani gaba ɗayansa ne aka ciro shi daga Lauhil Mahfuz aka kawo shi sama ta farko. Sauka na biyu fa shine Allah yake magana a Suratul Furqan, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muksin ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Na biyu, Abdullahi bin Abbas ya ce fusilal qur'anu min az-zikri, an ciro alqur'ani daga Lauhil Mahfuz, fa wudi'a fi Baitul Izza fi sama'id dunya. Sai aka saka alqur'ani, akwai wani ɗaki wanda yake sama ta farko ana kiran shi Baitul Izza. Wannan ɗakin yana da daraja kamar yadda Ka'aba take da daraja a doron ƙasa. Faja'ala Jibrilu yanzilu bihi ala nabi. Saboda haka aikin mala'ika Jibrilu shine ya tafi wannan ɗakin ya ɗauko alƙur'ani ya ringa saukar da shi ga manzon Allah, amma ba ko da yaushe ba, sai wani abu ya auku sai Allah ya yi umarni ga mala'ika Jibril, sai mala'ika Jibril ɗauko sashin da ya dace da wannan sai ya kawo shi ga manzon Allah. Kaga sauka biyu kenan. Riwaya ta uku, Abdullahi bin Abbas ya ce unzila alquran jumlatan wahida ila sama'i dunya, an saukar da alqur'ani a dunkule zuwa sama ta kusa. Wa kana bi mawaqi'in nujum wa kana Allah yunziluhu ala rasulihi ba'dahu fi ithri ba'din, ana saukar da sashi a bayan sashi. Riwaya ta huɗu, unzila alquran fi Lailatul Qadri fi shahri Ramadan ila sama'i dunya jumlatan wahida. Allah ya saukar da alqur'ani gaba ɗayansa a watan Ramadan zuwa sama ta kusa, an saukar da alqur'ani gaba ɗayan shi. Thumma unzila nujuman, sannan sai ana saukar da shi kaɗan kaɗan har dai aka gama. To kaga wannan ita ce fahimta mafi inganci, saboda Abdullahi bin Abbas dai sahabi ne, kuma ya tabbata shi ne mafi sanin alkur'ani daga cikin sahabban manzon Allah. Sannan kuma hujjojinsa sun dace da ayoyin alkur'ani. Saboda haka sai malaman sunna suka karɓi wannan hujja. Wannan ita ce hujjar da mafi yawan malamai suka riƙe. To amma akwai malamin da ake kiransa al-Imam Sha'bi, sunan shi Amiru bin Sharahil, ba sahabi ba ne, tabi'i ne, kuma ya ga manyan sahabbai kamar Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ma bi Sayyidina Ali a sallah, kuma ya yi karatu wajen sahabbai sun kai mutum 50. Al-Imam Sha'bi kaga kenan babban tabi'i ne. To shi kuma sai yana cewa innal murada bi nuzulil Qur'an fil ayati salasi, da Allah maɗaukaki ya ce ya saukar da alqur'ani a waɗancan ayoyi guda uku ɗin, ibtida'a nuzulihi ala rasulillah, wato farkon saukar da alqur'ani ne ga manzon Allah. Faqad ibtada'a nuzuluhu fi lailatul qadri, yaushe aka fara saukar da alqur'ani ga Annabi Muhammad? Sai ce an fara saukar da alqur'ani ne a watan Ramadan. Wannan dare ita ce ake kira al-lailatul mubaraka, dare mai albarka. Farkon saukar da alqur'ani a lailatul qadri. Summa tataba'a nuzuluhu ba'da dhalika mutadarrijan ma'al waqa'i wal ahdasi. Saboda haka sai alqur'ani ya dinga saukowa. Idan abu ya auku sai alqur'ani ya sauko. Fi 23 sana, aka samu shekara 23. Saboda haka al-Imam Sha'abi yana cewa falaisa lil qur'ani siwa nuzulin wahidi, shi alqur'ani bai da wani sauka biyu, saukansa guda ɗaya ne. Saboda me? Saboda alqur'ani ya tabbatar mana inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kaga kenan ba magana sauka guda biyu, saukan alqur'ani guda ɗaya ne. An fara a Lailatul Qadri, aka ci gaba da saukarwa a tsakanin shekaru 23.
Wannan shine ake nufi da nuzuluhu munajjaman ala rasulillah. Shi yasa sai ya ɗauko ayar da Abdullahi bin Abbas ya karanta, wa qur'anan faraqnahu ala litaqra'ahu ala nasi ala muksin. Yace bayan saukan farko shine sai Allah ya dinga saukar da shi kaɗan kaɗan, yana saukar da shi kaɗan kaɗan. Kuma ya ba da hujjoji masu ƙarfi. Malamin sunna ne, tabi'i ne, tun daga shi ya ga sahabban manzon Allah sun kai mutum 50. Al-imamu Sha'abi ya ce ai kafirai, in ka dubi Suratul Furqan aya ta 32, inda Allah yake magana game da abin da kafirai suka gaya wa manzon Allah, wa qala alladhina kafaru laula nuzzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Kafirai sun cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya hana a saukar wa manzon Allah da Alqur'ani a take gaba ɗayansa? Kazalika linusabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Shine sai Allah ya ce wala ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Wato Allah ya tabbatar da Alqur'ani ba a saukar da shi jumla wahida gaba ɗaya ba, illa saboda dacewa da aukuwan al'amura, saboda kowane abu ya auku sai ya dace da hukuncinsa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamin ya yi magana a kai, kaga kenan saboda rashin hadisi daga manzon Allah, rashin hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma babu shakka abin da malamin ne ya faɗa a littafin nan shine gaskiya, maganar Abdullahi bin Abbas. Wannan ita ce fahimtar da malaman sunna suka riƙe. Innal qur'anal karim lahu tanazzulan. Alqur'ani ya samu sauka guda biyu ne. Na farko, nuzuluhu jumlatan wahida. Allah ya saukar da Alqur'ani gaba ɗayansa a Lailatul Qadri, ya kawo shi Baitul Izza fi sama'id duniya. Na biyu, nuzuluhu min sama'id duniya ila al-ardi mufarraqan fi 23 sana. Wannan in ka dubi bayanin al-Usaimin a sharhin Arba'una Hadis, yana da sharhi da yama Arba'una Nawawiyya al-Usaimin, in ka dubi shafin 351, ya ce innahu maktubun fi lauhil mahfuz. Farko Allah ya rubuta Alqur'ani a cikin Lauhil Mahfuz, wala mani'a min zalika, walakin Allah ta'ala inda inzalihi ila Muhammadin. Amma duk lokacin da Allah zai saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya takallam bihi wa yuqihi ila Jibril. Allah yana magana da Alqur'ani ya karanta wa mala'ika Jibril. Allah ya riga ya rubuta Alqur'ani a Lauhil Mahfuz, ya riga ya rubuta Alqur'ani yana Lauhil Mahfuz. To sai me? Sai Allah ya sa aka ciro Alqur'ani daga Lauhil Mahfuz, sai aka kawo shi Baitul Izza. Waye ya kawo shi? Wannan ma Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Wannan shi ai shine ya taho a Suratu Abasa, fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. In ka dubi tafsirin waɗannan ayoyi na Suratu Abasa, Sahihul Bukhari ya fassara su, ya kawo hadisi na 4937, hadisin Aisha, kuma hadisin yana Sahihu Muslim. Manzon Allah yana cewa masalul ladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa hafizun lahu, wanda ya iya karanta Alqur'ani bayan ya haddace shi, ma'a safaratil kiramil barara, yana tare da waɗannan mala'iku marubuta masu karimci kuma masu biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato akwai wasu mala'iku, waɗannan mala'iku su ne waɗanda suka rubuci Alƙur'ani daga Lauhin Mahfuz suka kawo shi Baitul Izza. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadlil mahir bil Qur'an. Lafazinsa ya zo da bambanci da lafazin al-Imam Bukhari. Manzo Allah ya ce al-mahir bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Wannan shi yake nuna babu shakka akwai wasu mala'iku da ake kiransu as-safara. As-safara su ne masu kai kawo, su suke tafiya a tsakanin sammai, suke kai saƙonnin Allah. Shi yasa aka kira su as-safara.
Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Nawawi, ya zo ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallal na 13, shafin 518. Ma'anahu humul ladina yanquluna. Ibn Hajar ya ce waɗannan mala'ikun da ake kira as-safara su suke ɗauko alƙur'ani min al-lawhil mahfuz, suka ɗauko alƙur'ani daga lauhil mahfuz. Fa wusifu, to zaka ce duk wanda ya ɗauko alƙur'ani daga lauhil mahfuz ya kamata a san wani irin mala'ika ne. To sai Allah ya ce ga darajar waɗannan mala'ikun, ba waɗanda za su iya ƙarya ba ne. Allah ya tabbatar da masu daraja ne, shi yasa ya siffanta su bil kiram, wato mukarramina inda Allah. Idan aka ce kiramin, wato waɗanda suke da daraja a wajen Allah. Walbarara, ma'anar kalma ta albarara, almuti'ina, masu biyayya ga Allah, almutahharina min zunubi, wanda an tsarkake su ba sa sabon Allah. To shine Allah yake gaya mana suwaye suka ɗauko alƙur'ani daga lauhin mahfuz. To sai Allah ya ce ga siffansu. Kaga ya an samu ayoyin alƙur'ani. Haka ma ya zo a sharhun Nawawi, yana juz'i na 6, shafi na 84, sharhu sahih Muslim, ya ce as-safara ar-rusulu, waɗannan mala'iku su ne masu kai kawo, li'annahum yusfiruna ila an-nasi bi risalatillah, su suke kawo sakonnin Allah tabaraka ta'ala. Kuma ana cewa as-safara ma'anarta al-kataba, marubuta, wato mala'iku ne waɗanda Allah ya ba su ƙwarewa ta wajen rubutu. Idan aka ce albarara, almuti'una min albirri wa huwa ta'atu lillahi tabaraka wa ta'ala. To wannan shi ya nuna cewar babu shakka mala'iku su suka ɗauko wannan alƙur'ani daga lauhin mahfuz suka kawo shi Baitul Izza. To shi mala'ika Jibrilu me ya aikinsa? Ba daga lauhil mahfuzi ba. Sannan kuma idan lokacin aukuwar abu ya yi, shi mala'ika Jibrilu ba zuwa yake ya buɗe shafi shafi ya karanta ya zo ba. Allah zai karanta wa mala'ika Jibrilu da kansa. Allah zai karanta wa mala'ika Jibrilu alƙur'ani da kansa. Wannan shine bayanin al'usaimin. Zai karanta wannan alƙur'ani ga mala'ika Jibrilu, ya ce haza ƙaulu salaf wa ahli sunnati fil Qur'an. Wannan ita ce fahimtar salaf gaba ɗayansu. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 12, shafi na 127, ya ce kaunuhu maktuban fil lauhil mahfuz, kasancewar alqur'ani da farko yana lauhil mahfuz asali, domin Allah ya rubuta komi, duk abin da zai yi a duniya an riga an rubuta shi a lauhil mahfuz. Kaga kenan har da alqur'ani. Littisa ya ce an yakuna fi suhufin mutahhara bi aidil mala'ika. Sannan mataki na biyu, bayan Allah ya rubuta alkur'ani a lauhin mahfuz, sai mala'iku suka ɗauko alkur'ani suka rubuta shi a warkokinsu, shine suhufin mutahhara, wasu warkoki tsarkakakku bi aidil mala'ika. Waɗannan mala'iku da suka rubuta a sama ta farko, to aikin mala'ika Jibrilu shine ɗauko alƙur'anin daga sama ta farko zuwa ga manzon Allah. Shi don ɗan tsakanin nan sai wanda Allah ya zaɓa. Saboda haka ya sa mala'ika Jibrilu ƙaƙƙarfa ne, ba yanda za a yi shaiɗan ya gagare shi. Don haka aka zaɓi mala'ikan da zai yi wannan aiki na saukar da alƙur'ani tsakanin sama ta ɗaya zuwa duniya. Domin saukar da alƙur'ani daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya abu ne mai sauƙi, don sama ba a sabon Allah. Amma daga sama ta ɗaya zuwa zuciyar manzon Allah, nan ne duk inda wani kangararren Iblis yake, shi kansa shaidan a nan duniya yake. Saboda haka sai Allah ya zaɓi mala'ika Jibril, wannan aikinsa ne. Don haka ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta mala'ika Jibril da cewa mai tsananin ƙarfi ne, ba wani shaidanin da zai gagare shi ko ya rikitar da shi. To shine Ibnu Taymiyya ya ce la yunafi an yakuna Jibrilu nazala bihi min Allah. Duk da haka, duk da cewar an ɗauko alqur'ani daga lauhin mahfuz an kawo shi sama ta farko, Allah Tabaraka wa ta'ala yana karanta shi ga mala'ika Jibrilu kafin ya kawo shi ga Annabi Muhammad. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Sawa'un katabahu Allah qabla an yursila bihi Jibril aw ba'da zalika.
Dama can an riga an rubuta Alqur'ani, amma idan za a saukar da shi, wallahu ta'ala ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma la yakunu, aw kana kaifa kana yakunu. Allah ya riga ya sani abin da ya auku da wanda bai auku ba da wanda zai auku nan gaba da wanda ma ba zai auku ba, duk Allah ya sani. Saboda haka Allah ya san Alqur'ani yana Lauhil Mahfuz, kuma Allah ya kawo shi sama ta farko. Saboda haka idan lokacin saukan Alqur'ani yayi, sai Allah ya karanta shi ga mala'ika Jibril. Wa huwa subhanahu qad qaddara maqadir al-khalaiqi wa kataba a'mal al-ibadi qabla an ya'maluha. Ai in ka lura, duk dan adam an riga an rubuta aikinsa kafin ma yayi. Kafin ma ka aikata abin da za ka aikata, an riga an rubuta ga abin da za ka yi, har makomar dan adam Allah ya riga ya sani. Kama sabata zalika fi sarih alkitabi was sunna wa athari salaf. Thumma innahu ya'muru mala'ika. To sai Allah yayi umarni ga mala'iku. Misali, tuntuni an rubuta za a haifi wani a gari kaza, wannan mutumin zai tashi a matsayin musulmi, ga irin aikin da zai, kuma zai mutu a musulmi, kuma zai shiga aljanna. Wannan an riga an rubuta a gidan a Lauhil Mahfuz. Amma duk da haka wannan ilimi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan lokacin haihuwar mutumin yayi, za a haife shi. Bayan an haife shi, sai Allah ya sa mala'iku ku ringa rubuta ayyukan shi. Kaga shi Allah ya riga ya sani, amma duk da haka kuma ya sa su su yi wannan aiki. Wannan aikin su ne, wancan ko ilimin sa ne. Saboda haka yasa dan an ce maka mala'ika, dan an ce maka Alqur'ani dama yana Lauhil Mahfuz, wannan baya nuna cewar Allah baya karanta shi ga mala'ika Jibrilu alaihi salam. To shine sai Ibnu Taymiyya yake cewa haka za qala Ibnu Abbas wa gairuhu min salaf. Wannan shine abin da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, haka nan kuma da yawa malaman sunna abin da suke tabbatarwa kenan. Wa huwa haqqun, kuma wannan shine gaskiya. Fa idza kana ma yakhluquhu ba'inan minhu qad katabahu qabla an yakhluqahu, fa kayfa yustab'adu an yaktuba kalamahu alladhi yursilu bihi mala'ikatahu qabla an yursilahum bihi. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya rubuta duk wani abu, halittunsa ma an ƙididdige su kafin a halicce su. Saboda haka idan aka ce za a sa mala'ika ya yi wani aiki wanda dama can an riga an rubuta, wannan ba sabon abu ba ne ta sashin ilimi da ƙaddara. Sai ya ce to idan ka ce inna Jibrila akhadha alqur'ana min alkitabi, misali, ai mun riga mun sani Alqur'ani yana Lauhil Mahfuz. Saboda haka sai ka ce ai mala'ika Jibrilu aikin da yayi, yayi kofin Qur'ani daga Lauhil Mahfuz ko yayi kofin Qur'ani daga Baitul Izza, sai ya kawo shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka lam yasma'ahu min Allah, bai ji Alqur'ani daga Allah ba. To wannan kuskure ne, ba aqidan sunna ba ne. Yace wannan kuskure ne. Yace kana haza batilan, wannan shirme ne. Alqur'ani dama can yana Lauhil Mahfuz, Allah madaukake kawo shi Baitul Izza, sannan mala'ika Jibril ya dinga ɗaukowa yana kawo shi ga Annabi Muhammad. Ba zai kawo shi ga manzon Allah ba sai da umarnin Allah. Kuma idan lokacin yayi, Allah yana karanta shi ga mala'ika Jibril, yana karanta shi ga mala'ika Jibril. Sai ya ba da misali da yanda aka ba da Attaura ga Banu Isra'il. Ya ce an yi ƙala inna Allah ta'ala qad kataba Taurata li Musa biyadihi. Ai littafin Attaura Allah ya rubuta shi ne da hannunsa. Allah ya rubuta Attaura da hannunsa, wannan babu shakka gaskiya ne. Fa Banu Isra'il akhadhu kalam Allah min alkitab. Saboda haka Banu Isra'ila sai suka ɗauki maganar Allah daga littafin da Allah ya rubuta shi, huwa subhanahu wa ta'ala fi, wanda Allah ya rubuta shi da kansa. Fa in kana Muhammadun akhadahu an Jibril, idan annabi ya ɗauki Alƙur'ani daga mala'ika Jibrilu, wa Jibrilu an alkitabi, shi kuma mala'ika Jibrilu ya ɗauki Alƙur'ani daga wani littafi, kaga kenan yana nuna Banu Isra'ila sun fi daraja akan Annabi Muhammad. Sai ce wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan ka kaddara cewa ai mala'ika Jibrilu kofi kawai yayi ya kawo ga manzon Allah, wannan ba aqida sunna ba ce. Idan lokacin saukar da aya yayi, Allah yake karantawa ga mala'ika Jibrilu. Idan ya karanta shi ga mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu sai ya ɗauko wannan sashi ya kawo shi ga manzon Allah. Sannan kuma zai riƙa zuwa yana bitan wannan alƙur'anin da Annabi Muhammad, wanda manzon Allah yake cewa a kowane watan Ramadan sai ya taho sun yi tilawa da manzon Allah iya abin da ya karantar da shi na alƙur'ani, sannan ya koma don a tabbatar wannan karatun yana nan yadda yake, sannan kuma akwai fahimtarsa, wanda shi da kansa manzon Allah ya tabbatar da wannan. Kaga ya nuna cewar aikin da mala'ika Jibrilu ya yi shine saukar da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.